48. Kafin alaramma ya jawo ayar da za mu tashi, zan so mu ɗan yi tsokaci game da abubuwan da suke faruwa a Gabar ta Tsakiya, wanda yana da kyau a matsayinmu na musulmi, duk abin da yake da alaƙa da wasu musulmi na duniya, to yana da alaƙa da mu da musulmi da muke nan yankin Afirka, musamman wanda muke Najeriya. Tunda daga cikin ƙasashen Afirka da muke da su, musamman manya-manyan ƙasashen Afirka, kusan an yi ittifaki babu ƙasar da take da dandazon musulmi masu kwatanta aiki da shari'ar Allah da shari'ar Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan ƙasa ta mai albarka, wanda kuma wannan yana daga cikin ni'ima da baiwa da alherin da Allah madaukakin sarki ya wannan ƙasa. Idan ma kace yana daga cikin dalilin da ya sa har yanzu ba a riga aka cimma nasara akan wannan ƙasa wajen karya ta ko rusa ta ba, kuma riko da addini da practicing din musulunci yana daga cikin dalilai, to wallahi in ka yi rantsuwa akan wannan ba za ka yi kafara ba. Saboda haka duk abin da ya shafi wata al'umma a duniya, matuƙar dai wannan al'umma musulma ce, akwai ƙanshin musulunci a cikinta, to ya shafe mu. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce al-muslimu akhul muslim, shi musulmi dan uwan musulmi ne. Sannan ya ce al-muslimu wal muslimu kal bunyan, musulmi da musulmi kamar gini ne, ya shuddu ba'dahu ba'dha, shahin sa na ƙarfafa shashi. Idan abu ya samu wani dan uwanka musulmi a wani guri ko a wacce nisan duniya yake, matuƙar kai musulmin ne, dole ka ji wani abu a ranka yana damu. Kamar yadda duk abin da ya shafi dan uwanka na jini, matuƙar yan uwantaka ce wacce take gina akan tsarin Allah da Annabi, wani abu ya samu kaninka ko yayanka, ko kuna gaba ko kuna faɗa, sai ka ji wani rashin jin daɗi a ranka. Saboda wannan yan uwantakar Allah ya riga ya gina ta, ya sa ta a zuciya, ba zai taɓa yiwuwa ka yi murna da wani abu wanda yake mummuna a kansa ba. To haka yan uwantakar musulunci ma ta fi wannan. Idan ba ku manta ba, farkon tafsirin wannan ranar 1 ga watan Ramadan, lokacin da Allah ramma ya ja mana ayoyi na farko na wannan sura, suratul Rum, cewa alif lam mim gulibatir rum wa hum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinina lillahi al-amru min qabl wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillahi yansuru man yasha. A cikin fassarar da muka yi waɗannan ayoyi, cewa Allah yana bawa annabi da sahabbai labarin cewa an yi nasara akan daular Romawa, wanda ita ce daular ƙasar Farisa a wancan lokaci, a daular Romawa, wanda ita ce Sham a wancan lokaci ko kuma su waye suka yi nasara a kansu? Su ne Farisa, wanda su kuma Farisa su ne wanda suke bautar wuta, su kuma suna addinin Kiristiyaniti a wancan lokaci. Muka ce daga cikin dalilin da ya sa Allah ya ba da labarin nan, dalili guda biyu. Na farko dai, Allah ya nuna mana cewa ko da abu bai da alaƙa da mu, to musulunci yana da sa baki a cikinsa. Current affairs kenan ko? Kana harkokinka sai wani abu yana faruwa a duniya, to dole ka tsaya ka kai nazari zuwa ga abin dan ka san ina za ka shiga da abin da ina za ka fita. Kuma dan ka san shin wannan abin idan ya biyo ta fannin addininka, to ya za ka yi handling wannan abin a musulunci ko a addinance. Ina fata an gane. Dalili na biyu shine, tunda su waɗannan mutane Rumawa a lokacin suna bin addinin Kiristiyaniti, kuma addinin Kiristiyaniti saninmu ne cewa addini ne wanda Allah ya sauke masa littafi daga sama, duk da cewa a yanzu ba shi ne addinin da musulmi ya kamata ya yi ba, saboda Allah ya rusa wannan addini, ya gama da shi, an gama yayinsa. Ina fata an fahimta. To amma kuma sun fi kusa da mu idan akwai wani kusanci sama da waɗanda suke bauta wa wuta. Na fata an gane.
Ba yadda za ka yi ka ɗauki kanka ka danganta kanka da mai bautawa wani abu na halitta da wanda kuma yake alakanta bautarsa zuwa ga Allah da yake sama. Ina fata an gane. Ba zai yiwu ka alakanta kanka da wancan ba, dole da wannan za ka fi kafi kusa. Wannan shine dalili na biyu da Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana game da abin da ya faru da Rumawa a wancan lokaci. Kuma a lokacin da muka fassara sai muka ce kuma wannan maganar fa tana da alaka da wannan yankin da Allah Maɗaukakin sarki ke magana tun a wancan lokacin. To kuma sai muka alakanta maganar da cewa to kuma mu a yanzu yadda ayar za ta yi mana amfani, kuma yadda za mu alakanta kanmu da yadda za mu fassara ayar, sai muka ce ya zama kamar faɗa tsakanin Isra'ila da kuma ƙasar ina? Ƙasar Iran. Muka ce ko shakka babu ƙasar Iran ƙasa ce wacce take tafiya aƙidar mu ba ɗaya ba ne da su, ko kaɗan aƙidar mu ba ta zama ɗaya da su ba. Idan ma ka zafafa magana ka iya cewa addinin mu daban nasu daban, amma duk da haka mun fi kusa da su tunda suna danganta kansu zuwa ga musulunci. Haka ne ko ba haka ba? Akan Isra'ila wadda Yahudawa ne, kuma ga ayoyi na a cikin Alkur'ani rututu wanda Allah yake la'antar su, yake wato an maganganu marasa daɗi a kansu saboda irin kafircinsu da irin kyamarsu ga addinin musulunci. To mun gama wannan, mun ci gaba da tafsirinmu, kwatsam kuma sai ga hijiya dama ana ta ɗiban kwaitar tsinana tsakanin Amerika da Isra'ila da ainihin wato a ƙasar Iran. Sai gahi Isra'ila ta hari ainihin wato ƙasar Iran. Ta inda za ku gane akwai yaudara ƙwarai da gaske. Za ku ga a cikin kwanakin nan cece ku ce da cacar baki ba da ƙasar Isra'ila Iran take yi ba, su sun gama ɗan nasu abun. An yi kusan kwanakin baya ana ta abin nan, ko mu ce bara kusan iwar haka, aka yi ta har-haren juna, daga baya abu ya zo ya lafa. Aka yi yarjejeniya na janye dakaru da tsagaita wuta. Sai kuma magana ta koma tsakanin Amerika da Isra'ila, wanda duk wannan abin Amerika da Iran, wanda duk wannan yaudara ce. Asali dama Amerika tana cikin maganar kyarwar yadda Isra'ila take cikin magana, to amma sai ka ɗauka abin daban-daban ne. Da haka sai aka ci gaba da cacar baki akan lalle sai Iran ta janye daga ikirarin mallakar makamin nukiliya. Na fata an fahimta. Ana cikin wannan tattaunawar an tafi ƙasar ina a je a tattauna, ba a fahimci juna ba, an sake tura jakadu an tafi ƙasar ina tattaunawa, an je Qatar, har ma akwai lokacin da aka je Qatar din ma aka ainihin wato hari waɗanda suka je taron, Allah ne ya sa ba a kashe kowa ba. To ana cikin wannan kawai kuma sai Isra'ila ita kuma ta kai hari. Kaga an gama ɗauke hankalinmu cewa ko hankalin duniya cewa da Amerika ake rigima, haka ne ko ba haka ba? Ana cikin wannan sai kuma su Isra'ila suka yi hari. Sai yanzu kuma shi Donald Trump ya fito ya nuna cewa da saninsa da amincewarsa da tsarinsa suka kai wannan hari. To wannan duk yana daga cikin yaudarar kafirai da munafukai, ta yadda zai zamanto su dinga raba kanku, suna ainihin wato kashe ku, suna cutar da ku. A wannan fada ko wannan rigima tsakanin Iraniyawa da Isra'ila da Amerika, wannan fada ya jima. Asali wato Amerika da Isra'ila sun yi amfani da ƙasar Iran, domin ƙasar Iran tana daga cikin ƙasashen Larabawa da suke da ƙarfi na soji da kuma ƙarfin makamai, sannan kuma take da ƙarfin faɗa a ji a ainihin wato wannan yanki na Gabas ta Tsakiya. Bayan kasancewarta haka, ƙasa ce wacce wato bambancin aƙidar da Allah ya jarrabe mu da su ya sa su kuma Yahudawa da Amerikawa suka yi amfani da wannan bambancin, suka shiga tsakani, Suka yi amfani da ita kuma ta yadda aka dinga cin mutuncin musulmi Ahlus sunna a wannan yanki. Domin idan ka je ka bi tarihi, za ka ga cewa gwamnatin Saddam, wanda ƙasar Iraki ƙasa ce wacce Saddam duk da ba cikakken Ahlus sunna ba ne, to amma shi ya ɗauki salo na mulki na adalci, na ƙoƙarin ganin cewa duk waɗanda ba su da dalili a cikin abin da suke yi na addini, to ba za a ba su dama ba. Da haka a lokacin 'yan Shi'a ba su ji daɗin Saddam ba tabbas. Me dalili? Saboda duk abin da ya taso za a tsaye su ne a gwamnatance cewa me dalilin ku a Qur'ani na cewa yaya kuke wannan abin, kowa ya ce ku yi. In babu, sai ya ce to a rufe wannan gurin, ba za a yi ba. Ahlus sunna, me dalilin ku? Ga dalilan mu, ga kaza, ga kaza. Sai ce to bismillah, tunda kuna da dalili. To wannan dalilan yasa ita ƙasar Iran sai ta ɗauka Saddam faɗa yake yi da ita da kuma ma'abota bin addini da tsari irin nata a ƙasarsa. Da haka sai aka samu wannan, sai ita America ta yi amfani da wannan dama, suka haɗa kai da Iran suka yaƙi Saddam, har aka kashe Saddam, aka rusa ƙasar, aka kashe duk Ahlus sunna, masallatan Ahlus sunna duk aka dinga ruguza su, ana kona su. Duk wata alaka ta bautar Allah mai tsafta a ƙasar Iraki sanda aka yi raga-raga da ita. Aka bar gwamnatin a hannun 'yan Shi'a, suka dawo yanzu su suke mulkar ƙasar. Kuma ma wani abin da zai baka haushi shine, dan kada su zauna lafiya sai aka ƙi a bar mulkin ƙasar a hannun mutum ɗaya, sai zama kusan mutum biyu ne yanzu suke shugabantar Iraki. Ina fata an fahimta. Kaga ko ba yadda za a yi a zauna lafiya. Tun daga nan zaman lafiya ya ƙare, kuma ake ta karkashe juna har zuwa yanzu da muke magana. Wannan yana daga cikin haɗa baki da Amerika ta yi da Iran suka yaƙi Saddam. Wani zai ce to ai Saddam ya mamaye Kuwait. Eh, a lokacin ita ma Kuwait tana tare da Amerika, domin sansanonin sojojin Amerika suna da yawa a ƙasar Kuwait, kuma tana daga cikin wanda take ƙoƙarin a yi amfani da ita wajen a yaƙi Saddam. Don haka ya ga ba zai batta ba, tunda ita kam ya fi ƙarfinta. Da haka nan da nan ya tashi ya farmata, ya ainihin wato murƙushe ta. To amma in ba kana bin tarihi ba, kana bibiyar masana game da waɗannan abubuwan, ba za ka gane me yake faruwa ba. To haka aka yi amfani da Iran, aka yi raga-raga da Ahlus sunna na ƙasar Syria, wanda wannan kan in wancan ya kuna wala Allah wani bai da wayo, da wannan kan dai kusan da wayan mutane da yawa aka yi wannan yaki. Duk Ahlus sunna na Syria sanda suka dawo, malam, mutum yana neman inda zai kuya, wallahi wallahi rasa inda zai kuya. Aka dinga kakkashe su, haka ta haɗa kai da su aka yi ta wannan. To dama ka'idarta haka ƙasar Yemen, in ka je za ka samu akwai haɗin baki tsakanin Amerikawa da Isra'ilawa wajen yaƙar ina ƙasar Yemen, da fatattaka ta da rusa ta da kuma kashe Ahlus sunna. To haka hatta Afghanistan, gwamnatin Taliban ta farko, wanda asalin gwamnatin Taliban ɗalibai ne, shi yasa Taliban da ake cewa Taliban ne asalin Larabci, tullab, ɗalibai ne wanda galibin suke karatu a ƙasar a Pakistan, suna karatu a can. To bayan rusa tarayyar Soviet, to sai zamanto ƙungiyoyi na ta'addanci wanda suka riƙe makamai suka yi yawa a wannan yanki, suna ta harar junansu, suna ta karkashe juna. Sai su waɗannan ɗalibai suna karatu a jami'o'i tsakanin Pakistan da ina ne, Uzbekistan, Tajikistan da wane ne. Da aka yi suka haɗa kan suka ce ya kamata su tada wata ƙungiya da za ce wa wannan yankin saiti, a dawo da shi cikin hayyacinsa. Kuma haka suka haɗu Suka ainihin wato assasa kansu, suka tayar da ƙungiya, suka sa mata wannan suna ƙungiyar ɗalibai musulmi, kamar dai yanzu ka ce Muslim Student Society, na fata an fahimta. Suka tada ainihin wato wannan ƙungiya, suka zo suka saita kowa, duk wata ƙungiya da take tada kayar baya sanda suka murƙushe ta. Suka dawo suka kafa gwamnatin musulunci a ƙasar ina? Afghanistan. Mafi yawancinsu wasu mazauna Pakistan ne da sauransu. Shi yasa a wancan lokaci masana sun tabbatar da cewa Pakistan tana daga cikin wanda ta taimaka wajen kafuwar gwamnatin Taliban a Afghanistan. Me dalili? Saboda mafi yawancin wanda suka kafa gwamnatin daga ƙasar ta suka fito. Ina fata an fahimta. Kuma musulmai ne masu riko da addini. So ta ba su gudunmawa sosai. Ta ba su gudunmawa sosai. To haka aka yi ta wannan rigima. To wajen karya gwamnatin Taliban, Iran ta ba da gudunmawa wa Amerika da shauransu. Ka je ka fi tarihi, kar ka ji haushi na, wala Allah dan kana tare da su. Ta ba da gudunmawa ƙwarai da gaske wajen kifar da gwamnatin Taliban ta farko kafin wannan ta biyu. To dama shi kafiri haka yake. Akwai abin da suke faɗa, divide and rule, ko raba kan mutane sai kuma ka mulke su. To abin da yake faruwa kenan. Haka abin ya ci gaba da tafiya. Aka zo aka hana musulmi yin magana da ɗaukar mataki akan abin da ake yi wa Falastinawa. Aka nuna su wasu mutane ne kangararru, don haka bai kamata musulmin duniya, musamman ƙasashen Larabawa, su sa baki ba. Da haka suna ji suna gani, ‘yan uwansu ne, yaransu ɗaya, addini ɗaya suke bi, aka dinga hararsu, ana kashe su da ‘ya'yansu da matansu, ba wanda yake magana. Shekara da shekaru ana wannan yaƙi. Wanda asalin Yahudawan nan dukkanmu muna da tarihi cewa wannan inda suke zaune ba gurinsu ba ne. Wani zama aka zo aka yi a wata shekara a can baya kan cewa a ba su matsugunni a gurin. Bayan wargaza su da Hitler ya yi, da ragargaza su da ya yi, da fatattaka su da ya yi, da karkashe su da ya yi, da ke an san mutanen banza ne, kuma kafiran nan suna da tarihinsu. Aka rasa inda za a tsugunar da wanda suka saura, sanda aka nemi tsakiyar Larabawa, tsakiyar ƙasashen musulmi, aka je aka ba su gurin zama a gurin. To tun daga nan su kuma dama in sun zo guri, to shikenan sun zama fitina. Yanzu a America akwai anguwar Yahudawa, ka je ka bi tarihi, ba a zaman lafiya da su. Kafirai ne ƴan uwansu, amma wallahi alaramma ba a zaman lafiya ko misƙala zarratin da su. Sun ishi Amerikawa, sun ishi Amerika, sun ishi duk wanda yake yankin. Haka suke so, in dai suka zauna a guri, to sai sun ainihin wato zama fitina. Me yasa ba za su zama fitina ba? Saboda Allah ya riga ya tsine musu. Ko ba haka ba ne? Yawwa. Man la'anahu Allah, wanda Allah ya tsine wa albarka, inji Allah, waja'ala wa ghadiba alaihi, kuma yayi fushi da shi, waja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada tagut, sai Allah ya ce ulaika sharrun makana.
وغضب عليه وجعل
Suka zama suna bauta abin ainihin wato bautawa alhanzir, suna abubuwa na rashin mutunci, suka bautawa tagut, aka sanya birai da alhanzir a cikinsu. Allah ya ce babu mafiya sharri a duniya irin Bayahudi. Da haka aka tattara su, aka je aka zuba su a gurin. Daga ƙarshe yanzu sun zamo wa Jaziratul Arab gaba ɗaya fitina. To wannan shine abin da ya faru. To bayan da Amerika da Isra'ila suka cimma nasara na karya manya-manyan ƙasashen da ake ji da su, da haɗin kan ita Iran da taimakonta, aka karya Saddam a Iraki, aka karya Gaddafi a ina? A Libya, aka karya waye ne a Syria? Bashar al-Assad da sauransu. Duk suka karya waɗannan. To tunda sun tabbata yanzu sun gama raba kan kowa, sai suka ce to ke kuma da kika taimaka mana, ai ke ma ba tamu bace. Waɗannan ɗin da kika taimaka muka karya su ne naki, mu ba naki ba ne.
Ke ba tamu bace, don haka bari mu dawo kanki. Shine abin da yake faruwa. Duk wata fassara da zaka yi da duk wani abu da zaka faɗa, na rantse da Allah, sai dai in zalunci zaka yi, ba adalci zaka yi ba. Ka san cewa shine abin da yake faruwa. Ku duba ku ga shugabannin Falastinawa tun daga kan Yasir Arafat, Allah ya masa rahama ya gafarta masa, da aka haɗa kai shi ma aka kashe shi, wanda tun lokacin da aka yi shi har an sai da aka tono gawar Yasir Arafat bayan kusan shekara 2 da binne shi, ana so a yi bincike wai a gane me yasa aka kashe shi, wanda kuma an san da yadda aka yi aka kashe shi. To tun daga nan Isra'ila bata ƙara banin wani shugaba na Falastinawa mai kazar-kazar wajen ƙwato 'yancin Falastinawa ba sai ta kashe shi. Duk wanda aka naɗa, to ba shi wasu shekaru, wata rana sai a targetin nasa, sai a hare shi, sai a ce an kai shugaban Falastinawa. Ana kashe shi kuma washe gari ko a ranar ma sai su ƙara naɗa wani. Haka suka dinga kashe su. Ta inda Iran ta tabbatar da cewa lalle yanzu kan dangantakarta ta wargaje da waɗanda suke haɗa kai da ita wajen yaƙar ‘'yan uwanta musulmi a Jaziratul Arab, saboda bambancin aƙida da ke tsakaninsu. Shine akwai wani babban kwamanda na ƙasar Iran, Qasim Sulaimani, in ba a manta ba. Shekara kusan 4 ko 5 da suka wuce, yana tafiya a motarsa da da convoy ɗinsa. Amerika ta yi targeting nasa, ta jefa masa bam, ta wargaza shi. Wanda wannan Qasim Sulaimani ɗin, idan da za a gaya maka yaƙoƙon da ya jagoranta a cikin ƙasashen Larabawa da ahlus sunnan da ya sanadin rayuwarsu, na rantse ma da Allah sai ka sha mamaki. Amma daga ƙarshe da ta gama biya wa Amerika buƙata, Amerika ta yi targetin nasa, shi ma ta kashe shi. To ba wannan ne ya fi ɗagawa Iran hankali har ta kai ga ta fahimci tsamin dangantaka ya kai ba, sanda ta kashe ko sanda Amerika da Isra'ila suka kashe Hassan Nasrallah, shugaban ƙungiyar ina? Hezbollah. Ka je ka ji wace ce ƙungiyar Hezbollah. Matsala ta da ku shine ba ku bibiyar tarihi. Wallahi tallahi, abin haushi nama na jan kare a ramma. Ka je ka ji wace ce ƙungiyar Hezbollah. Mafi yawancin yaƙe-yaƙen da ƙungiyar Hezbollah ta yi a ƙasashen ƴan uwa musulmi ahlus sunna ta yi su, ba akan kafirai ta yi su ba. Haka ne ko ba haka ba? Ka je ka bi tarihi. To ita ma da suka tashi farko tukunna suka yi targetin Hassan Nasrallah, suka wurga masa bam, suka tarwatsa shi, suka kashe shi. To fa daga nan ne sai zamanto tsamin dangantaka ya kai cewa lalle yanzu kan ba wani ake hari ba illa Iran. To shikenan sai aka dawo kan Iran cewa to ki dakatar da shirin ki na makamin nukiliya. Shi makamin nukiliyan nan fa da ake cewa kada ƙasashen musulmi su mallaka, mafi yawancin ƙasashen kafirai fa suna da shi. Yanzu Isra'ila tana musa bata da makamin nukiliya, amma tana da shi. Amerika kan karara kowa ya san tana da shi. Faransa tana da shi. Ina fata an fahimta. Manya-manyan ƙasashen kafirai tana da shi, amma yanzu ko kun san duk duniya ba ƙasar da ta mallaki makamin nukiliya in ba Afghanistan ba? Abin nan Pakistan, sorry, Pakistan ba. Su kaɗai suke da shi. Iran ɗin ce take ta ƙoƙari ta mallaka, suna ƙoƙarin sai sun hana ta. Saboda sun tabbata cewa mallakar makamin nukiliya ga Iran to ba zaman lafiya ba ne ga Yahudi ko ba zaman lafiya ba ne ga Amerika kafiri. Da haka lalle sai sun tsaye da ita, ita kuma ta ce ba ta tsaya ba. Don haka aka dawo cewa sai ta dakatar, ta ce ba za ta dakatar ba. Aka dinga cece kuce, aka dinga musayar yawo, aka dinga cacar baki, wanda daga ƙarshe dai sai gashi an zo an hari ainihin wato ƙasar Iran. Wannan wallahi na kawo muku ne a dunkule, amma tarihin ya wuce a yi a cikin awa 2, awa 5, awa 10. Maganganu ne a dunkule masu nauyi, kana buƙatar ka je ka dinga Bibiya kana karantawa domin ka gane me ke faruwa a wannan yanki. Abubuwan da in na tuna suke kwantar min da hankali shine wannan yankuna gaba ɗaya dama daga cikinsu addinin Musulunci ya fito. Duk malaman da muka yi a tarihi, duk malaman da muka yi a tarihi, mafi yawancin su kaso 80 cikin 100 daga wannan yankuna suka fito. Kai ba malamai ba, hatta annabawa da Allah Maɗaukakin sarki ya tayar a waɗannan tsakankanun, Allah ya tayar da waɗannan annabawa. A nan suka yi rayuwarsu har suka koma ga Allah. To kuma dama annabi ya yi ishara cewa rigimar da take wannan tsakanin ba za ta ƙare ba sai ranar da kiyama ta nemi tashi, kuma daga nan kiyamar ma za ta taso. Ina fata an fahimta. Sannan ta zo ta haɗa da mu a yi gaba. Ina fata an fahimta. Eh, haka ne, haka manzon Allah ya bayyana sallallahu alaihi wasallam. To in ka tuna waɗannan maganganun, sai ka tuna cewa to fa rigimar nan da wahala ta ƙare, haka za a ci gaba da ita har kiyama ta tashi. Kuma za ka tuna cewa maganganun annabi ne suke tasiri, kuma sai su ƙara gaskata maka gaskiyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kuma gaskiyar addinin Musulunci, cewa abubuwan da annabi ya faɗa ga suna suna faruwa ɗaya bayan ɗaya. To sannan daga cikin makircin Amerika da makircin Isra'ila, tunda sun hana manyan ƙasashen musulmi su mallaki makamai, su kuma sun mallaka ilimin muka na technology da science, sun hana manya-manyan ƙasashen musulmi su same shi domin ƙere-ƙere na makamai irin na zamani, su suna da shi. To sai suka ɗauki mataki na biyu wanda zai ci gaba da ba su kariya, shine samar da sansanonin sojojinsu a ƙasashen musulmi. Ina fata an fahimta. Don haka duk ƙasashen da ke kewaye da Iran, Amerika tana da sansanin soja wanda da su take amfani wajen yaƙar duk wanda ba ta yi mata ba ko ba ta bi ta akan tsarinta ba. Da haka suna da ainihin wato sansanin soja a Qatar, suna da sansanin soja a Dubai, United Arab Emirates, suna da hi a Bahrain, ko suna da hi a ina? Saudi Arabia, suna da hi a Turkey, suna da hi a Jordan da kuma Lebanon da sauransu. Waɗannan duk ƙasashen musulmi ne, amma babu inda America ba ta da sansanin soja, ba inda Isra'ila ba ta da baki a guri. So don haka idan suka tashi kai hari, ba daga America za a turo makami ya kawo musu hari ba, a'a, za a tada makami ne daga Bahrain, ko kuma a tada makami daga Qatar, ko a tayar daga Dubai, ko a tayar daga abin nan Lebanon, ko a tayar daga Jordan, ko wani abu makamancin haka a hari Iran. To ita kuma Iran ba ta da ƙarfin makamai da za ta tada hari kai tsaye daga Iran ta dira ina? America. Mafi kusancin inda za ta iya kaiwa hari ne cikin Isra'ila, don ita tafi kusa da ita. Banda Isra'ila, sai kuma ƙasashen da aka ajiye sansanin sojojin da suke kai mata hari. Da haka in ta tashi kai hari, ina za ta kai? Waɗannan ƙasashen za ta kai wa hari. Don haka duk cutarwar kansuwa take ƙara ƙarewa kan musulmi. Amerika tana can da ita da jama'arta, ba abin da ya dame su. Ku ɗin dai ku ne ake amfani da ku wajen a yaƙe ku kuma a yaƙi mutanen ku. Yanzu kuna ga wannan rigimar yanzu ta jawo, ɗazu-ɗazun nan nake gani, duk wani jirgin sama a ƙasar yankin Larabawa an yi cancelling ɗinsa a yau. Hatta masu tafiya umara, yanzu an yi cancelling ɗin jiragen tafiya umara. Wanda kuma suka tafi, to in ba Allah ne ya kiyaye ba, ba a san lokacin dawowarsu ba su kuma. Yanzu dan Allah wannan alheri? Duk jirage yanzu an yi cancelling ɗinsu da ƙasashen Laraba kaf. Wani yana faɗa min, ya ce a cikin awa ɗaya an yi cancelling jirage sun fi guda 10,000.
Daga kaza zai tafi kaza, daga kaza zai sauka. Ake kwana 2, kwana 3, sati. Kuma babban mataki na Amerika, abin da Saddam ya mallaka a wancan lokaci yanzu, kuma ire-iren wannan ya fantsama a Najeriya, shine yaƙin Sudan da yaƙin Libya yana daga ciki. Me dalili? Saboda asali dama duk kowace ƙasa tana da wasu kangararru da gwamnati. Don haka wannan maganar ba ƙaramar magana ba ce. Kar mu ɗauka wannan abin suna can su ya shafa. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ya shafe mu, ya shafe mu diniyan, ya shafe mu aqdiyan, kuma ya shafe mu iqtisadiyan. Na fata an fahimci magana. Yanzu mashigar Hormuz ne, ba zan iya tuna ƙididdigar ba, ƙasar 72 ko? Na duba abin kwana kusan 5 da ya wuce, amma na ɗan manta numbers ɗin da aka faɗa cewa man duniya ta gaba ɗaya ta wannan gurin yake bi. Yanzu gurin yana toshe. Daga nan zuwa wasu kwanaki ba a san me zai faru ba daga fara wannan yaƙin, wallahi. To wannan yana daga ciki. Da haka America buƙatar ta na farko shine ta karkasa ƙasashe, ta rarraba su, ta wargaza su. Yanzu kuna ga India fa da Pakistan ƙasa ɗaya ne fa, amma America ta yi tasiri wajen raba su. Kuma da India da Pakistan fa addinin musulunci suke bi. Asalin addinin India asali menene? Wallahi musulunci ne. Waɗannan ibadoji na bautar ɓeraye da shanu da kuliyoyi, wai har da kuliya ake bautawa. Wallahi duk daga baya ya zo. Akwai wani babban sarkin su musulmi wanda har yanzu fadarsa tana nan ba a iya rusa ta ba, saboda su kansu sun tabbatar in suka rusa wannan fadar sun rusa asalin tarihin Indiya. Amma wallahi asali fada ce ta sarki musulmi, ta sarauniya musulma, wanda ta mulki, suka mulki Indiya shekaru 200 da wani abu, su suke riƙe da ƙasar, addinin musulunci ake yi. Suka zo suka nemi goyon bayan waɗannan ƙasashen Turawa, aka raba ƙasar. Pakistan ta koma gefe, wane ne ta ko India ta koma gefe. Su waɗannan suna addinin Hindu, wannan suna addinin musulunci. Asalin su a haɗe suke kuma musulmi ne. Yanzu ƙasar Syria, ko kun san haɗe take da Jordan? Ƙasashe ne kusan guda uku zuwa huɗu, amma wallahi sanda aka raba su, duk aka rarraba su dan abin nan. To bari in faɗa muku wani abin da za ku ankara da shi game da wannan magana. Ko kun san yanzu wallahi babban target kenan a Najeriya? Duk wannan rigimar da ake a Najeriya, rigimar Boko Haram, rigimar banditry, rigimar waye, duk babban abin shine a cikin ƙasashen Afirka babu ƙasa da take da girma da faɗin ƙasa da al'umma da tattalin arziki da ma'adanai irin ina? Irin Najeriya. To ya za a yi wannan ƙarfin a rage mana shi, tare da shi cewa fa mu ko gwangwani ba za mu iya harbawa sama ba, ko ba haka ba ne alaramma? Gwangwani wannan wallahi ba za mu iya ba, sai dai addu'a. Amma tare da haka ba su yadda ba, sai an raba mu, an raba kanmu, don kada mu iya yin wani tasiri. Wannan kambi da muke da shi cewa Najeriya ita ce uwar Afirka gaba ɗaya, so suke sai sun raba mu da wannan kambun. Shine, ba wani abu ba ne. Za ka wannan yana daga cikin target ɗin America. Yana daga cikin target ɗinsu shine su mai da duniya ƙarƙashin tafiya ƙwaya ɗaya. Duk yadda kuke yanzu, ai wata ƙasa ce ko wasu ƙasashe ne wanda suka fi ƙarfin kowa, su za su dinga control ɗin duniya. Kaza za a yi, ba za a yi kaza ba, kaza za a yi, ba za a yi kaza ba. Yana daga cikin target ɗinsu. Don haka hatta huɗubobi, karatuttuka, duk zarge-zargen da ake yi fa na cewa an sa an canza wasu abubuwa a Saudiya game da karantar da musulunci, ba fa zargin ƙarya ba ne, wallahi da gaske ne. Yana daga cikin kuma shirye-shiryensu da target ɗinsu, su ainihin rarraba kan mutane, su rarraba al'ummar musulmi, su kashe ƙarfin addini, ya zamto addini bai da tasiri a cikin zukatan mutane, a yaɗa baɗala, a yaɗa iskanci, a yaɗa shan giya, a mai da mata ba komai ba.
A mai da luwaɗi wani abun yi na sana'a, a mai da shi wayewa, a nuna maka cewa zafin addini da zafin kai da cewa dole sai ana sallah. Yanzu ko kun san a wasu ƙasashe idan aka ganka, wani yana faɗa min a nan Masar, nan fa ƙasar Misra, ya je karatu, ɗaya daga cikin abokanmu ya ce, "Wallahi tallahi Alaramma, idan ka luzumci zuwa sallar jami'i guda biyar a yini, to sai an turo DSS suna bibiyar ka. Ka zo azahar, ka zo la'asar, ka zo magariba, ka zo isha, ka zo asuba." Aka yi kwana ɗaya, biyu, uku, sati, wallahi sai an samu wasu suna bibiyar ya kake shiga, ya kake fita. Wannan mutumin akwai matsalar tattare shi. So ake an ganka a zahar an jima, to la'asar kuma a same ka a bakin barasa. Ina fata an fahimta. Kana sha, kana korawa, kana ihu, ya ta wannan ku bashi, ba abin da zai iya. Amma ma damar zaka kiyaye salloli guda biyar, to kana cikin target, kana cikin target. Wannan yana daga cikin ni'imar da, kamar yadda na faɗa ɗazu da farko, Allah ya yi wana mu musulmi a Najeriya. Duk da matsalolin da muke fama da su, muna da ‘yancin yin addinin mu da bin sunnar Manzon Allah. Amma wallahi in ba Allah ne kiyaye ba, matakan da aka ɗauko yadda suke tahowa, to muna tsoron abin da zai biyo baya nan gaba. Za ku ce mun gaya muku wannan maganar, ku ajiye wannan kaset ɗin, ko bayan mutuwar wallahi sai kun tuna da shi. Abin ya wuce tunaninka. Wannan matsalar ba ƙarama ba ce, amma Allah ya faɗa mana, ya ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala din kullihi, sai ce wa kariha al-mushrikun.
ولو كره
Allah ya turo ka, ya turo wannan manzo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da addinin gaskiya dan ya dora shi akan sauran addinai gabaki ɗaya, ko da mushrikai da kafirai kuwa ba sa so. Kana naka ne, Allah na nasa. Allah na iya canja komai yadda ake yake gudana, a ga abin ya canja tamaman, makircin su duk ya koma kansu. In Allah ya ga dama, abu ne mai sauƙi. Amma wallahi ina gaya muku, matsalolin nan matsaloli ne manya, kuma malamai da masana na haƙiƙa wanda suke bibiyar abin da ke duniya take ciki, yana tayar musu da hankali, domin suna ganin akibar abin ba zai zama alheri ba. Allah ka raba mu da masifar duniya da lahira. Waɗannan su ne bayanan da muka so mu yi saboda waccar ayoyi da malamin ma ya jawo mana tun farkon tafsirin, cewa addinin Musulunci yana sa baki a duk abin da ke faruwa a duniya, ba wai sai iya abin da ya shafi karatu da sallah da azumi da zakka da aikin hajji ba. A'a, hatta current affairs, abubuwan da ke kaiwa ke komowa, Musulunci yana da ta cewa a kai, aƙalla ka wayar da kan al'ummar ka san me suke ciki. Wannan kuma ya rage al'ummar mu su je su dinga bincike, su dinga nazari, su dinga karance karance game da abubuwan da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya, domin wannan abun akwai target mai ƙarfi a kansa. Yanzu kuna ga wata ƙasa nan an raba ta biyu, ana so dole sai an bata yancin kanta saboda wata manufa. Isra'ila da Amerika sun nace sai an ba su yancin cin gashin kansu, amma ga Falastinawa nan da suke neman yancin nan tun shekaru 50 da suka wuce zuwa 60, har an hana su har zuwa rana mai kamata yau. Saboda haka suna abu ne idan akwai manufa da suke so su cimma, to za su. Saboda haka yanzu an riga ana nema a haɗa rigima tsakanin ƙasar Iran da sauran ƙasashen Larabawa wanda da ba sa rigima, amma sakamakon Amerika tana da sansanonin soji, za su dinga halatta, ita kuma za ta mai da martani, to daga nan kuma faɗa zai barki. Yanzu kuna ga dai rabon da a ce an hari Saudiya shekara nawa, amma yanzu ana magana cewa harin har Riyadh san da yake shi Riyadh, saboda suna da base a gurin. To wannan kaga ba yadda za a aikace wannan abin alheri, domin abin idan ya rincaɓe ya kai wani mataki, to zai ɗauki wani salo kuma daban na abin da ya shafi duniya gaba ɗaya. Muna addu'a Allah ya taƙaita wannan al'amari. Akwai buƙatar mu yi addu'a ta musamman ga waɗannan mutane da waɗannan ƴan uwan musulmi da suke wannan yanki.
Allah maɗaukakin sarki ya haɗa kawunansu. Allah ya cire wannan fitina da yake tsakankaninsu. Allah ya ɗora su akan makiyansu. Duk wanda ke cinna fitar fitina tsakanin al'ummar musulmi a duniya kaf, kowaye ne, muna addu'a subhanahu wata'ala ya ga bayansa. Allah ya karya shi, ya rugurguza shi, ya rusa shi gabaki ɗaya. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da gaya wa Allah, kuma mu ci gaba da jajircewa mu tsakanin wannan ya zama darasi, mu daina jan haushin junanmu, mu daina kyamar junanmu, mu daina yin abu na cin zarafin junanmu. Ko wanda suke kishiyoyinmu ne suna gefe suna mana dariya, suna ganin cewa abin da su za su yi mana ne mu muke yi wa kanmu da kanmu. Assignment ɗin da yake kansu a kanmu, to yanzu mu muke isar musu da assignment mu da kanmu. To wannan yana daga cikin masifar da Allah ya jarraba al'ummar musulmi. Muna addu'a Allah ya cire mu daga cikin wannan fitina ya Allah. Allah ramma jawo ayoyin ya kabar musu haka kuma insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. الله الذي يرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. وإن كانوا من قبل أن ينزل عليهم من قبله لمبلسين. فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. ولئن أرسلنا ريحا فرأوه مصفرا لظلوا من بعده يكفرون.
Sai gobe za mu fassara waɗannan ayoyi insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace, Allah ya saka muku da alheri. In ba ku manta ba, kusan kwana 3 ba mu karanta gudunmawa da aka ba mu ba. Za mu karanta ta saboda mun da sauran lokaci kaɗan, sai kuma mu yi addu'a insha Allah. Gobe mun zo sai malam ya sake ja mana wannan ayoyi, sai mu fassara su, sai mu ci gaba. Akwai Musa Isa ya tura ₦1,000, akwai Aminu Danjuma ya tura ₦500, akwai Sha'ibu Alhaji Nuhu ya tura ₦5,000, akwai Khadija Muhammad ta tura ₦500, akwai Musa Muhammad ₦500, Aisha a Noma Bello ta tura ₦200, Ibrahim Hassan ya tura ₦200 da 20,000, 200, 2,500, Abdulwahab Abdulkadir ₦2,000, Anas Muhammad ₦500, Khadija Adamu ₦200, Aminu Ahmad ₦200, Maryam Idris ₦200, Zainab Hussein ₦2,000. Ina fata wato ba ku buƙatar a yi muku addu'a a cikin Ramadan ko? Shine kuke ta fita ku? Ba za ka tsaya ka kwashe roman addu'a ba kenan. To shikenan, ku bar sauran su kwashe roman addu'a, ku ta fita. Anas Muhammad ₦500, Khadija Adamu ₦200, Saminu Ahmad ₦200, Maryam Idris ₦200, Zainab Hussein ₦2,000, Shafi'u Nura ₦500, Hafsat Babangida ₦500, Abdulwahab Abubakar, haka ne? Abubakar Abdulwahab Abubakar ₦2,000, Abu Miyanai Ashman ₦1,000, Sa'idu Murtala ₦500, wani bawan Allah ₦1,000, wani bawan Allah hima tura ₦1,000, Salisu Sani ₦500, Abdullahi Abubakar ₦300, Mustapha Sani Sanimu Tanimu ₦2,000, Abubakar Adamu ₦500, Abubakar Sani ₦1,000, Muhammad Bura ₦1,000, Awaisu Muhammad ₦200, Adamu Abubakar ₦1,000, Musa Adamu ₦160, Adam Isa ₦500, Rabi'u Muhammad ₦1,000, Shafi'u Muhammad ₦1,000, Muhammad Aminu ₦1,500, wani bawa suna ₦1,000, wani mai son a Sardaunan Gombe ya tura ₦5,000, Allah ya saka da alheri. Uthaymin da Fauzan, ‘ya'yan Adam Muhammad Albani, sun turo da ₦2,000 cewa a saka mahaifiyarsu a addu'a. To Allah ya muku albarka yara, Allah kuma ya jiga mahaifiyarku ya haɗa mu da ita a jannatul firdaus. A Maji Daɗi Ali ₦500, Bashir Wakili ₦500, Abdullahi Inuwa ₦500, Binta Garba ₦1,000, Musa Muhammad ₦500, Dahiru Salihu ₦1,000, Musa Alhaji Sani ₦500, Abdullahi Sambo ₦500, Abdulbasir Musa ₦500, Zayyan Abubakar ₦500, Abdulwahab Abubakar dai ya sake tura ₦2,000, Aliyu Usman ₦1,000. Wato akwai abin da na lura da shi. Wasu kullum sai sun turo gudunmawa wannan. Kullum ta Allah tun da aka fara Ramadan sai sun turo. Wani kuma tun da aka fara ko sau ɗaya bai tura ba. Ko ba haka ba ne? Kaga fariqan fil jannati ke nawa fariqan Allah ya shirye su. To wannan shine. Muhammad Bura ₦500, ka gani shi ma ɗazu an karanta sunansa. Wasu bayin Allah ₦300, wata baiwar Allah ₦100, Abubakar Adamu ₦1,500, Muhammad Aminu ₦1,000, Musa Idris ₦500, Lukman Manaja ₦500, Rabiu Awwal ₦300, wani ba suna ₦10,000, Umar Abu Abdulkadir ₦1,000, Anas Isa Sa'id ₦2,000, Basiru Safiyanu ₦2,000, Muhammad Shu'aibu ₦600, Abdulaziz Salihu ₦2,000, Musa Abubakar ₦2,000, Muhammad Aminu naira ainihin wato 1,000. Total abin da muka samu tsakanin wannan kwana biyu ko uku da bamu ainihin wato karanta ba, mun samu ₦74,760. Allah ya saka muku da alkhairi ya biya ku da aljannar Firdausi. Sai kuma balance ɗinmu na jiya kafin wannan shine 778,155. Grand total ɗinmu a halin yanzu ₦802,915 shine gudunmawa da muka samu daga fara Ramadan zuwa yanzu. To Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku da aljanna. Ya Allah, waɗanda suka turo wannan gudunmawa dukkanin su bayinka ne, kuma yana daga cikin bukatarsu suna neman rahamarka da aljannarka. Allah ka ba mu da mu da su gaba ɗaya. Suna da matsaloli da damuwoyi, ko dai ya shafi rashin lafiya, ko ya shafi kasuwanci, ko rashin jari, ko rashin walwalar rayuwa, ko dai matsaloli na yau da gobe. Ya Allah, duk matsalolin da suke ciki muna addu'a, muna roƙonka da sunayenka masu tsarki da sifofinka maɗaukaka, Allah ka cire su daga cikin wannan matsalolin ya Allah. Suna da iyaye wanda suka rasu a cikin su, Allah ka gafarta musu. Wanda kuma suke da rai, Allah ka raba mu da mu da su da iyayensu lafiya. Suna da ƴaƴa, Allah ka yi wa waɗannan ƴaƴa albarka, Allah ka yi musu albarka, Allah ka raya su a rayuwar Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna da ainihin wato mata, Allah ka yi wa gidajenmu da nasu da matanmu da nasu albarka ya Allah. Allah ka ɗora waɗannan mata namu da nasu akan daidai ya Allah. Allah ka haɗa kawunanmu da kuma zukatanmu akan binka da ɗa'a gare ka da kuma sunnar annabinka, ka kuma saka mu a cikin aljanna da mu da su ya Allah. Yan kasuwa ne ko ma'aikatan gwamnati ko kuma wanda suke kwadago ko leburori ko masu sana'ar jaura ko mata a cikin gida, duk abin da suke da shi na neman arziki, Allah ka ƙara ninninka musu ya Allah. Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Sannan muna ƙara maimaitawa dai wannan account ɗin, account ɗin shine Abubakar Yaya Arabi Foundation, bankin shine Unity Bank, account number shine 0052120730, 0052120730. Wannan shine account number da ake sa gudunmawa. Allah kai mana gudunmawa da rahamarka. Okay, akwai wanda ya turo zani ko? Okay, to wata baiwar Allah ta kawo sabon atamfa guda ɗaya. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya tufatar da ita da gidan aljanna, da tufafin gidan aljanna. Kamar yadda muka sani, yawanci mukan yi faɗa abu idan mun aiwatar da shi.
Ɗan abincin da aka kawo, musamman wanda shi assistant financial secretary ya kawo, Alhaji da Tuwanin Kumo, mun samu mun ɗan rarraba shi, kuma mun raba shi gida kusan uku. Na farko, mun raba shi ga 'yan Hizba da kuma ma'aikatanmu na nan masallaci da kuma ma'aikatanmu na 'yan midiya. Sannan mun raba shi ga ɗalibai da kusan za mu ce ga Ramadan ko ba Ramadan ba sun lizumci wannan masallaci, da su ake duk wani karatu. So aƙalla a cikin ɗalibai kaɗai mun rabar da kayan nan wa kusan sama da mutum 60. Allah ya saka da alkhairi. Domin kowanne buhu mun ɗauke shi mun raba shi kashi uku ne. Tunda kowanne buhu akwai kusan kwano 20 ko sama da haka, wani kuma bai kai haka ba. To kaga akalla dai mutum zai samu kwano 6 kan dindi ko sama da haka. Haka ya duka su ma mun ware wani ɓangaren, in mun tashi rabon marayu za mu raba su, wani ɓangare kuma mun haɗa wasu bayan Allah da muka tabbatar suna da buƙatar tufafi. Akwai wanda in ya zo karɓar abincin sai mu ga nan rigarsa a yage, ina fata a fahimta, sai mu ce to haɗa da yadi ka je ka ɗinka ka yi abin nan sallah. To haka muka yi ta ƙoƙari da mu da ƴan kwamitin mu, ga sunan su Baba Ibrahim, su Kwamanda, su Muhammadu Sani Bashiru Ali, su Muhammad Umar a manajan alheri, su Abdullahi Anka da dai sauransu. Muka haɗu muka yi ta tattaunawa muka rabar da abun. A wani ɓangare kuma mun ware wasu marayu, idan mun zo rabon kayan marayu za mu haɗa da shi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya biya da aljanna. To sannan muna tare da baki daga babbar gidan talabijin da rediyo na Progress Radio, shine Malam Usman Abubakar Usmaniya. Ya yake ne? To gashi nan ya kawo mana ziyara. Yawwa, dama kun sani duk shekara yakan kawo ziyara wannan masallaci, kuma yana daga cikin mai taimaka wannan da'awa. Yanzu haka akwai wani program wanda shi ya je ya nemo mai yin program ɗin ma ya biya. Ni me ma sunan ne? Adeleke, Prince Adebayo Adeleke. Yawwa, to shi Prince Adebayo Adeleke, wallahi shi Usmaniya ya yi mar magana kuma ya ɗauki nauyin tafsiri. Yasa a komai kake yi kana da gudunmawar da zaka ba addini. Ni ban san shi ba wallahi. Haka ne? To kun ji ma? Wallahi a Kirista ne, ba ma musulmi ba ne. Yawwa, sai kuma nasiha da shi ma Usmaniya ya nemo me yi shine akwai Jarman Deba. Akwai wata nasiha ta ɗan minti 2 da ake yi daidai lokacin shan ruwa da lokacin buɗe baki da sauransu. Ana sakawa, mun yi na goman farko, mun yi na goma na biyu, mun yi na goma na ƙarshe. Yanzu ana sa goma na farko, an shiga goma na biyu yanzu ko? Yawwa, yanzu an shiga goma na biyu. Suna yawan saka shi. Shi ma Malam Usman Abubakar Usmaniya shi ya nemo wanda ya ɗauki nauyi, ya ɗauki nauyi ake saka mana. Kai kana nan kawai da wata jar hularka. Allah ba za ka iya yin wani yunkuri ka taimaki addini. Eh, Allah rabba. Eh, ko ba haka ba ne Allah rabba, tsakani da Allah. Kowa akwai gudunmawar da zai ba addini. Shi kaga ma'aikaci ne a gidan rediyo, amma saboda muhimmancin wannan da'awar da yadda ya ji ana yin ta, ya ji akwai sha'awar shi ma ya nemo ɗan uwa su ba da gudunmawa wajen yaɗa ta. Malam Usman, Allah ya saka da alheri, muna godiya kuma Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara daraja. Tare da baban gwari yake ko? Eh, Malam Musa Yazidu ko? Yazidu dan gwari. To Allah ya saka da alheri, Malam Yazidu. Okay, akwai me Nibras, ah, Malam Nibras ne wannan? To ka san tabarau din ban gane ka ba sosai ai. Tabaran ya fi kallon aya sosai akan mutane. To Allah ya saka. Malam Nibras yana da makaranta a nan, mun je kwanakin baya, yana ɗalibai mahaddata Alkur'ani, mun je mun taya shi a murna da kuma addu'o'i. Muna buƙatar a sa shi addu'a, ba su da permanent site, Allah madaukakin sarki ya sa su samu permanent site. Akwai wani bawan Allah da muka yi magana kuma ya ɗauki nauyin zai taimaka musu. To ba za mu faɗa ba dai sai idan abin ya tabbata. Eh, amma dai mun same shi mun yi magana kuma ya amince zai taimaka, kuma muna bin sa ya taimaka, saboda gurin idan ka je kai kanka za ka yi sha'awar a taimakawa masu wannan abu. Malam Nibras, Allah ya dafa, Allah kuma ya taimaka. Mun gode da wannan ziyara na. Shikenan ko? To jama'a, muna godiya, Allah ya saka kowa da alheri.
Abinda muka faɗa daidai da ni da ku, Allah ya tara mu cikin ladan. Wanda muka tuntuɓa harshe ko ƙarancin ilimi, da ni da ku, Allah ya kai mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.